Alu ya taɓa kai Bafarawa gidan yari, duk da cewa dai an kai setting kwamiti ne ko kotu ko wani abu, amma dai al'adance inda kai kake mulki kai ka aikata. Saboda haka abubuwan da ke tsakanin su bayyananni ne. An yi lokacin da in Bafarawa zai shigo garin Sokoto.
Wani hujja kake da shi cewa ya kai shi gidan yari a wannan lokaci?
Saboda ya je gidan yari, kuma na je na ziyarci Bafarawa, kuma shi shaida ne. Saboda haka mu a tamu fahimta a kan wannan al'amarin, shi tsohon gwamnan jihar Sokoto a gaskiya ya yi saranda ne akan yaƙin da yake da Wamakko, amma wai ba ya shiga jam'iyya ba ne da wasu jama'a a ƙara gudunmawa ga tafiya, don ba wanda ya bi shi kamar wanda ga maka hadiman gidan shi kawai suka bi shi. Amma in don saranda saranda ce, kuma mutane da suke kallon cewa an yi yaƙi daga ƙarshe da Wamakko ya ci nasara akan shi kuma ya bi shi. Sai dai abin da matsalar take, bai bi shi tare da jama'a ba, don babu jama'a tare da shi, jama'a na hannun Tambuwal ya riƙe. Sunana Buhari Sidi Attahiru, Sokoto, Najeriya.
Malam Buhari Sidi Attahiru Sokoto, barka da zuwa DW Hausa. Me ake ciki ne a siyasar ku ta PDP a jihar Sokoto?
Alhamdulillah, Malam Umar, a kusan dai a wannan sati ko kuma ce wasu 'yan kwanaki kamar 10 da suka gabata har zuwa to gaskiya a kusan abu ɗaya ne ɗauka hankalin mutane game da abin da ya shafi siyasa a wannan yankin namu na jihar Sokoto. Abin da ya ɗauki hankalin mutane shine jita-jita ko kuma maganganun da ke wannan, ba za a ce jita-jita ba, maganganun da suke yawo a cikin al'umma ce ko kuma a kafafen sadarwa da na sada zumunta da na kafafen watsa labarai na cewa tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Dr. Attahiru Alhaji Bafarawa, garkuwan Sokoto, a jam'iyyar APC, wanda kuma wannan abin ya ba ta da kura kuma ya ba mutane mamaki kuma ya canza tunanunuka da yawa da 'yan siyasa a wannan yankin namu kan abubuwan da suka gaba faru a baya idan ka dibi tarihin siyasa wurarenmu.
Da jimawa shi Attahiru Bafarawa ya sanarwa duniya cewa ya bar siyasa ma kwata-kwata, baya kowace jam'iyya. Kuma dama dai ka ce jita-jita ne, wani tabbaci kake da shi na cewa ya shiga jam'iyyar APC?
Eh, to abin tabbacin da nake da shi ne dai banda abin da nake kallo nake karantawa a kafafen sadarwa da na sada zumunta, na kuma ga inda bidiyon shi wanda yake bayanin cewa a magoya bayan shi sun neme shi akan suna da buƙatar su shiga jam'iyyar APC, kuma ya ba su ɗan goyon baya, har ya kafa hujja da cewa daga cikin dalilai ne na ba su goyon to shi ne yana gaya musu cewa gwamnan da ke ci yanzu, wato Dr. Ahmad Aliyu, yana girmama shi ƙwarai da gaske, kuma idan ma ya ga yana girmama shi fiye da kima ko kuma wani abu da ya shafe shi, musamman ma idan ya haɗu da ita uwar gidan shi tsohon gwamnan jihar Sokoto shi Attahiru Dalhatu Bafarawa, to shi gwamnan saboda girmamawa har yake cewa ga uwar shi ya gani kuma zai ɗaukan mata jikka har zuwa inda ya kamata a sauke wannan jikkar. To wannan biyayya da girmamawan da yake mishi wuta na ɗaya daga cikin abin da suka gaci ya cancanta ya ɗauki jama'a da yake da su.
Ka tabbata ya faɗi waɗannan kalamai da kake faɗi?
Lalle ni na ji su da kunne na, ba wani ya gaya min, kuma ban yi tsammanin a irin wannan abin da ake ma AI ba ne na harkokin sadarwa, saboda abu ne wanda ya yi, kuma na ji mukarraban shi da yawa wanda suke kusa da shi suna wasu kama da wannan, kuma babu inda aka musanya cewa wannan bidiyon da ke yawo ba nashi ba ne ko kuma wani tsohon bidiyo ne.
To Amma ya ka ce magoya bayan shi, ya ce magoya bayan shi su sun nemi izini su koma jam'iyyar APC.
amma abin da ya daga
Hakan na nufin wato cewa kenan har da shi kenan, ina ka ga cewa shi ma kan shi ya ce ya koma APC?
To ai in ka dibi siyasa, ita abin da a siyasa ai jama'a ne. Saboda haka a matsayin shi gwal shi baya da wani tasiri a gidan siyasa in ba tare yana da jama'a ba. Kuma in ka dibi abin da sama nake ce maka wani abu ne na ɗaga hankali, saboda baya ba yau ne farko a samu irin wannan a wurin 'yan siyasa ba. Amma mu a namu ɓangare ko kuma a wannan jihar tamu, abin da sa wannan abin daban kuma ya zama daban mai ɗauki hankalin mutane shine saboda ai Wamakko ne jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto. Kuma akwai abubuwa bayyananni waɗanda suka nuna cewa ɗauki shi Sama da 20 tsakanin tafiyar Wamakon da tafiyar Attahiru Dalhatu Bafarawa, wanda kuma dukkanin adawoyin da aka yi ma Wamako har shekara 8, har bayan saukashi, har wani ma da zai iya aza ya zama gwamna, to ba wata adawa mai ƙarfi ko kuma da aka yi ganin ta fuskanta taso zuwa ga Wamako wata kai ta Attahiru Dalhatu Bafarawa. Kuma bayyananne ne har ya zama cewa abin ya haifar da magoya bayan shi garkuwar Sokoto suna da tsarin da cewa ba su tare da Wamako, kuma ba su shiga duk harkokin da suka shafi Wamako. Kuma shi ma gefen Wamako din akan wannan tsarin suke na babu wani abu da suke yi wanda ya shafe su, tuwa kuma babu wani abu wanda za a iya tunani na cewa za a iya haɗa kai a yi. Akan haka ake, wanda kuma haka ake shekaru masu tsawo har lokacin da jam'iyyar APC ta fara kafuwa a jihar Sokoto. Wanda kuma lokacin da jam'iyyar APC ta shigo, to ta shigo ne ta hanyar shi tsohon gwamnan jihar Sokoto, garkuwar Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa. Shi ne ya kawo jam'iyyar APC a jihar Sokoto, shi ya kafa mata ofis, kuma shi ya kafa mata structure a wannan jiha. Amma lokacin da aka yi haɗaka da wasu gwamnoni da suka fito daga wasu jam'iyyu da yake ita jam'iyyar APC haɗaka, sai shi Wamako a matsayin shi na gwamna a wannan lokacin sai ya zama yana cikin gwamnonin da suka shiga haɗaka, kuma sai ya zama shiga APC, kuma ita APC ta ayyana duk inda yake da gwamna to shine jagora a wurin jam'iyyar APC, wanda wannan abin ya jawo shi Attahiru Dalhatu Bafarawa a lokacin da magoya bayan shi sai suka ga lalle lalle to ba za su iya bin Wamako a matsayin ya zama jagora akan Bafarawa ba, wanda ya zama sanadin da suka fita cikin wannan jam'iyyar suka koma jam'iyyar PDP, wanda kuma zai ƙara tabbatar maka to rashin jituwar ba karama ba ce. Wanda kuma bayan ya shiga jam'iyyar PDP, a nan ana kan wannan abin sai gashi shi kuma Aminu Waziri Tambuwal ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP a karo ne na biyu, wanda yake ya dawo ya haɗe da Attahiru Dalhatu Bafarawa. To bayan haɗe wasu da Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, aka zo aka yi shekara 4. To lokacin bayan gwamnatin shekara 4 kuma sai Allah ya koma dawa da mulkin ga hannun Ahmad Ali, wanda kuma ƙarƙashin jagorancin Wamako ne. Ita kuma PDP, kamar hirace-hirace da muke na baya cewa an samu matsaloli waɗanda ya zama cewa wani lokacin nakan yi kira da cewa har yanzu muna ganin ya kamata a zo a yi gyara a kansu, wanda muna ganin suna ɗaya daga cikin dalilan da shi garkuwar Sokoton ya fito ya sanar da ma duniya cewa shi ya fice daga jam'iyyar PDP, duk da cewa shi bai ayyana inda ya koma ba. To inda nan ne kalubalen yake. Bayan ya bar jam'iyyar PDP, ya bar Tambuwal.
Kalubale ga wa kenan? Ga ku 'yan PDP na jihar Sokoto ko kuwa?
Ga shi garkuwar Sokoto na ya fara samun ƙalubale.
Wani irin ƙalubale kenan? Shi da ya ce ya bar siyasa kwata-kwata?
Eh, da ya ce ya bar siyasa kwata-kwata, sai ya zama ta cewa waɗannan magoya bayan nashi da suka shiga tafi Aminu Waziri Tambuwal, sai ya zama ta cewa wannan kalaman nashi na ya bar siyasa, kuma mafi yawan su kashi 70 cikin 100 da suke bin shi, to suna bin shi ne akan siyasa. To sai suka yi zaman su tare da Aminu Waziri Tambuwal, ba su biyo shi ba. Sai ya zama to cewa shi bai ayyana ga inda zai tafi ba, kuma ya faɗi ya daina siyasa gaba ɗaya. Don haka duk wani mutumin da ke da kuduri na siyasa ba zai bi shi ba, don ba siyasa za su yi ba. To a hakan yake zaune, ya fidda hannun shi ga harkokin siyasa, yana zaune da shi kuma yana hadiman shi. Amma dai duk wani wanda ke siyasa da shi, idan ya je wanda ya zauna tare da Aminu Waziri, to yana da wahala, kuma kamar wanda ke bayani baya, yana da wahala dan siyasa a jihar Sokoto ya shaƙi Aminu Waziri, ya ɗanɗani Aminu Waziri, sannan shi ya koma wurin wani ɗan siyasa. Wanda yake kila ya akwai lokaci zan faɗa maka dalilan da ya sa iya zama da Aminu Waziri a kuma koma ma wani ɗan siyasa yana da wahala, saboda su ɗabi'u da yake da su waɗanda ya zama kuma al'ummar da muke da su a wannan yankin to suna da buƙatar irin wannan ɗabi'u nashi, wanda kuma da 'yan adawa, mutane cikin gwamnatin tare da shi, 'yan kasuwa da wanda ba su siyasa, dukkanin mutumin da ke Sokoto zai amince ɗabi'un yana da su. Kuma duk wani ɗan siyasa da yake da irin su, ko malami, ko wani irin mutum ne, to zaka isko raba shi da jama'a yana da wahala. To wannan ya yi sama sanadiyyar da cewa mutanen da Dalhatu Bafarawa ya shigo da su jam'iyyar PDP, sai ya kasance cewa sun ƙi su bi shi a lokacin da ya kuma su ce sun bar siyasa sun dawo sun zauna. To bugu da ƙarshe sai da shi kuma bayanai na fitowa cewa, kamar ne muka bayani farko, cewa ya amince ma duk magoya bayanai tare da jagorancin Babban ɗan shi wanda kuma in ka dibe su zaka ga ba 'yan siyasa ba ne, saboda kashi na dibe su gaba ɗaya na ga babu wani jigo. Muna lokacin gama 23 a jihar Sokoto, amma dukkanin wanda ake magana cewa sun bi an ba mako kuma da amincewa su APC, to babu wani ɗan siyasa ɗaya guda a jihar Sokoto wanda ake ce maka jigo ne, san shi ko kuma an san matsayin shi, ko da ƙaramin jigo ne, babu. Saboda haka ya nuna wasu mutane ne waɗanda
Amma akwai mataimaki ya yi ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata. Ba a ce wannan shi ma jigo ne a jam'iyyar wato a siyasar jihar Sokoto ba?
Shi ɗan shi ne ai na cikin shi Shine babban ɗan shi.
A to shi ba ɗan siyasa ba ne kuma ba jigo ba ne?
Shi ɗan shi ne. Dan eh, akwai bambancin ɗan siyasa wanda ya zama cewa da kuma wanda yake ɗan shi ne. Ai dangantakar da ke tsakanin shi da shi ta siyasa. Kuma ba siyasa ta haɗa su ba, saboda haka siyasa ba za ta raba su ba. Saboda haka in ka lura shi yana jagoran mutanen, kamar ai in ka lura mutanen da suke shigo cikin wannan al'amarin ai hadimai ne, ba 'yan siyasa ba ne, hadiman gidan Bafarawa ne. Amma in dai 'yan siyasa ne, ai an ci gidan Tambuwal bai dawo da su ba. Don lokacin da ya ayyana baya siyasa, to suna nan gidan Tambuwal. Amma dai mutane 'yan siyasa tare da shi, kuma waɗannan mutanen da shi jagoranta, in ka lura da su, in kai dan jiha ne zaka lura hadiman gidan ne, kuma waɗanda dama mutanen gidan shi ne, amma ba 'yan siyasa ba. Amma dai in dai 'yan siyasa ne, to babu wani ɗan siyasa guda, wani jigo ko wani sanannen mutum wanda aka nuna shi ko aka sanar da cewa yana cikin mutanen da suka tumanye daga gidan ba aka koma jam'iyyar kuma ba kuma daga cikin PDP ba. Saboda kamar wanda faɗa maka da cewa shi Aminu Waziri Tambuwal da ya jagoranci jam'iyyar PDP shekara 4, bayan ya yi shekara 4 a jam'iyyar APC, kamar wanda ke gaya maka da cewa yana da wasu ɗabi'u waɗanda ya zama cewa kuma mutanen jihar Sokoto.
Kafin mu je ga wannan, wani in ya ji ka zai ce ai ku yan PDP kuna wato jin zafin raɗaɗin kun yi rashin mambobin gidan Attahiru Bafarawa ne, wanda daga jam'iyyar ku ne ya ce ya bar siyasa kuma ya bar magoya bayansa a ciki, sai gashi yanzu kuma za su koma wurin gwamnati mai mulki. Wani zai ce kuna jin zafin rashin su ne yasa kuka fito kuna cewa su ba 'yan siyasa ba ne, babu wani jigo 'yan siyasa a cikin su.
A'a, ai ba jin zafi ba ne, ai abubuwa ne waɗanda abba da ai ni ka san gwargwadon mutane cikin saurari na sun san irin na ra'ayi kuma da yadda fahimta ta take ga al'amura. Ai in kaddi in mutum bai san siyasar Sokoto ba, ai ya san siyasa irin ta Kano gwargwado da yake tafi Sokoto fice, kuma an mata al'umma wa al'umma sun san me ke faruwa tsakanin Gandujiya da Kwankwasiya. To daidai abin da kake komai zafin siyasa nan da muninta da ɗauka hankalinta, to bata kai na abubuwan da suka faru tsakanin Wamakko da Bafarawa. Gwamnatin Wamakko sai da a sanadiyar gwamnatin Wamakko kan binciken da ake mishi, wanda yake kuma a yanayin siyasa abin da muke cewa wani ya kai wani gidan yari, duk da cewa misali ba haka ya kamata a ce ba dai, amma dai za a ce maka ai Alu ya taba kai Bafarawa gidan yari, duk da cewa dai an kai saitin kwamiti ne ko kotu ko wani abu, amma dai al'adance inda kai kake mulki kai ka aikata. Saboda haka abubuwan da ke tsakanin su bayyananne ne. An yi lokacin da in Bafarawa zai shigo garin Sokoto.
Wani hujja kake da shi cewa ya kai shi gidan yari a wannan lokaci?
Saboda ya je gidan yari, kuma na je na ziyarci Bafarawa, kuma shi shaida ne, kuma a lokacin gwamnatin Wamakko aka kai shi, kuma Wamakko ya gabatar da shi a gaban kotu, kuma kotu ta ɗauke shi ta kai shi kurkuku. Saboda haka abin da ke tsakanin su ba boyayyen abu ba ne, a bayyananne ne. Saboda haka babu yadda za a yi ya kasance cewa dare guda ya ce ya ba da goyon baya su bi gwamnan da Wamakko ya kafa, wanda kuma Wamakko shine jagoran shi. Kuma in ka diba gani a cikin ba ya na yi wannan abin ba ne domin al'ummar jihar Sokoto da fahimtar ayyukan gwamna ya yi aiki wuri kaza, saboda akwai ayyukan da gwamnatin ta yi wanda yake ya kamata a ce ya raba gare su, ya yi bayanin su cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi abu kaza na alkhairi, ta yi abu kaza na alkhairi, ta yi abu kaza na alkhairi. Saboda haka wa'annan ayyukan da ta yi ya sani ba da dama ga mutanen da hadimman gidana da wanda suke tare da ni su je su bi su. Abin da ya ba da misali cewa ana girmama shi, kuma har ta kai ana ɗaukar mu mata ta jikka a matsayi ne na gwamnan jiha, yana ɗaukar mu shi jikka idan za ta ya haɗu da ita, yana mata ɗaukar uwa kuma. Saboda haka to wanda ke da me za ka yi jayayya? Amma dai ya sanar cewa duk wanda ya ce ya bi gwamnan jihar Sokoto, to ba shakka ya bi Wamakko ne. Saboda haka a zahirin gaskiya Bafarawa ya yi randa ya bi Wamakko a matsayin cewa duk da cewa akwai maganganu da mutane suke yi jijjifa kala daban-daban, amma dai wannan maganganu ne na 'yan siyasa, ba maganganu ba ne wanda ya zama cewa zaka iya rikewa a matsayin hujja. Wasu na kallon cewa a bayan ya ce ya bar siyasa, daga baya ya yi da na sanin barin siyasa saboda ya jima baya tare da mulki, kuma duk lokacin da muke bin shi muke siyasa tare da shi har aka kawo wannan lokacin ba yin zaɓe muka ci ba.
Amma dai wannan zarge-zarge ne kawai ake ba da tabbacin abin da ke zuciyan shi na wato barin su magoya bayan nasu su koma jam'iyyar APC.
A to ai dan mu 'yan siyasa ne ai.
Kuma idan ɗan siyasa ya aikata abu wanda ba ɗan siyasa ba fahimta ba, amma wanda yake ɗan siyasa zai iya fahimta. To wata gudunmawa ce zai bayar a siyasa wadda ta wuce ya kawo jama'a su zo su ƙara ma wanda yake goyon baya ƙarfi? To tun da babu jama'a, sannan kuma wannan adawar da yake yi ya ga ba za ta ɗore ba. Tare da Aminu Waziri, saboda Aminu Waziri yana da ƙarfi ƙwarai da gaske a harkar siyasa a jihar Sokoto. Ko da ya zo Bafarawa ya gwamna, Wamakko ya gwamna, amma tasirin da ya samu a tarihin jihar Sokoto ba a taɓa samun wani ɗan siyasa wanda ya same su. Wannan ce maka kuma abin da ya kai shi gare su shi kyawun ɗabi'u. To wannan kyawun ɗabi'un sai suka hana duk damuwar da muke da shi mu 'yan siyasa magoya. To amma bai sa wasu jam'iyyu suka rinjaye shi, wasu tsohon gwamnoni da suke faɗi a ji suka rinjaye shi, ko kuma suka yi samun jama'a, ko suka yi shi karɓuwa ga jama'a. Wannan mutanen da tabbara ya shigo tare da mu, an same shi tare da mutane a lokacin. Saboda haka to babu mutane kuma babu wani abu da ake yi. Kuma tun da ya sauka da gwamna bai taɓa aza ko kansila ya ci ba a jihar Sokoto. Mu ne magoya bayan shi.
Kansila kenan?
Shi Bafarawa.
A to ba shi ne ya kafa Aminu Waziri Tambuwal ba a gwamna ya samu gwamna?
Ba shi ya kafa Aminu Waziri Tambuwal ba. Aminu Waziri ya zo ƙarƙashin APC ne. Aminu Waziri a sakan tenuwa ya zo ya koma PDP, in kana iya tunawa. Ya suka zo suka haɗu da Bafarawa yana cikin PDP, bayan ya bar APC yana zaune. Ai ko kamin first tenuwa Aminu Waziri ya ci zaɓe, ai Abdullah Wali ne aka tsayar a PDP, kuma Bafarawa ne jagorar tafiyar. Kuma Abdullah Wali ai sirikin Aminu Waziri ne. Aka tsayar, aka kaura tsakanin shi da Aminu Waziri a lokacin. Allah ya ba Aminu Waziri nasara ya zama gwamnan jihar Sokoto na farko. A kar shi Attahiru Dalhatu Bafarawa ya shigo cikin wannan tafiyar.
To idan muka koma batun Aminu Waziri Tambuwal, ɗazu ka fara bayanin idan mutum, wato dalilin da ya sa 'yan siyasa 'yan suka raɓe shi ba sa iya barin sa. Menene waɗannan dalilai da kake so ka zayyano mana na idan ɗan siyasa ya raɓe shi ba zai iya barin shi ba?
Abin da yasa ka san kowane al'umma da abin da ke bukatun su ne, kuma da abin da suke gani shine ci gaba a wurin su. Yana yiwa abin da ke ci gaba ga mutanen Akwa Ibom ba shine mu ci gaba mutanen Kano ba, ko ci gaban mutanen Sokoto. Aminu Waziri na wasu ɗabi'u guda biyu zuwa uku ko huɗu, amma zan baka guda biyu saboda ƙarancin lokaci. Ko da Aminu Waziri ya zo ya zama gwamna, babban matsalar da muke fama da ita a jihar Sokoto shine lalacewar matasa ta hanyar daba, wanda mu ba 'yan daba muke kira su kamar kana kira su, muna kiransu da area boys. Abin yayi tsanani, dan ba ya samun su kuma yayi muni, kuma suna aikata abubuwa waɗanda ba su ko da daɗin ji. Ba Aminu Waziri ya zama gwamna, da ɗan jam'iyya da wanda yake son shi da wanda bai son shi, da musulmi da Kirista sun tabbatar da Aminu Waziri ya fi harkar area boyism da wannan harkar ta'addanci, kuma ya yi tsayin daka yadda duk mutum ke iya hana ɗanai yake iya tsaye domin ganin shi da ya haifa da cikin shi ba lalace bai zama. A lokacin shi ya dakushi wannan al'amarin, kuma ya hana abin ya yadu, kuma ya ɗauki mataki na wanda duk wanda a Sokoto ya yarda da cewa wannan mutumin ya ɗauki matakin nan daidai. Ban taɓa ganin wani abu wanda ɗan siyasa ya ɗau zai iya ɗan shi irin yadda matsalar area, kuma ya yi ƙoƙarin karkare ta, saboda kamin zuwa shi gwamnatocin da suka gabata duk sun yi umarni da su kuma Sokoto, amma sai da Aminu Waziri ya rusa su, ya zama ba su ba labarin su, kuma bai yi umarni da su ba har ya shekara 8 yana gwamna bai yi umarni da area boys ba. Kuma wannan ko dan adawa bai sai ya abin ba, kowane irin mutum ne. Sa'annan kuma daga abu na biyu kuma da zan ƙara maka da shi don kai ce mana lokaci, duk Aminu Waziri Tambuwal mutum ne wanda ya zama cewa duk yadda ka soke shi, a kama sunan uwa ta a zaga yana gwamna, kuma a saka social media duniya ta ji, amma Aminu Waziri bai taɓa mai da martani ba ga wani mutum akan cewa ya yi mai wani cin zarafi kuma ya hana magoya bayan su mayar. Babu wani wuri duk kuma daga cikin abin da san ce maka mutanen Sokoto suna girmama shi, saboda wannan kasan gari ne wanda yake na addini, kuma al'adunsu da addini suna anarke. Hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake da ƙarfi, in wanda aka zalunta ko aka ci ma zarafi ko aka yi ma ba daidai ba, amma yana da ƙarfin da zai rama, to bai rama ba, to yana da tanadi mai girma wurin Allah. Kai ma musamman ma wannan yana ɗaya cikin ɗabi'o'i na manzo sallallahu alaihi wasallam, a yi mishi abu yana da damar da zai kare kai ne ko zai rama ko ya wanda duka tarihin jihar Sokoto da 'yan adawa da waɗanda ba su da adawa sun tabbata cewa Aminu Waziri bai yin wani da ƙarfi wurin mai da martani. Da zan ci gaba da gaya maka, zan faɗa maka ɗabi'u sun kuma wanda duk Najeriya duk ba sai ya fito ya faɗa maka wa'in ga ɗabi'un. To wa'in ga ɗabi'un ko ga malamin addini an ka same su, to an san cewa an samu daga ɗan siyasa da siyasa ta gurɓace a
Wasu za su ce da irin wannan ɗabi'u duka a shi Aminu Waziri Tambuwal kuma ya faɗi zaɓe da yake neman karo na biyu na mulkin jihar Sokoto.
Eh, ai ana iya faɗuwa zaɓe saboda sakaci, ko kuma ana iya kuma faɗuwa zaɓe a matsayin Allah ya ƙaddaro da cewa wannan mulkin naka ya to kuma zai koma ga hannun wani.
Ya hanyoyi da yawa suna iya sa a faɗi zaɓe aka nasara ba, don yanzu ga shugaban kasa Buhari nan ya yi da shugaban kasa ya kai so uku bai samu ba, amma ƙarshe sai gashi kuma ya zama shugaban kasa. Sannan shi Aminu Waziri ai tun lokacin da ya fara siyasa ya yi dan majalisa kusan so biyu ko so uku, ya yi har ya zama speaker, har ya zo ya nemi gwamna, har ya sauka. Ni dai da wayona da hankali da sani ne da ni da shiga siyasa ta ban taɓa jin ya nemi zaɓe ya faɗi ba. Kuma bayan saukar shi ya zo da ya kuma aza malamin addini a daidai wannan lokacin, wanda ya zama kuma ya sa ƙara daidaita abin. Saboda haka mu a tamu fahimta a kan wannan al'amarin, shi tsohon gwamnan jihar Sokoto a gaskiya ya yi saranda ne akan yaƙin da yake da Wamako, amma wai ba ya shiga jam'iyya ba ne da wasu jama'a a ƙara gudunmawa ga tafiya, don ba wanda ya bi shi kamar wanda ga maka hadiman gidan shi kawai suka bi shi. Amma in don saranda saranda ce, kuma mutane da suke kallon cewa an yi yaƙi daga ƙarshe da yawa muku ya ci nasara akan shi kuma ya bi shi. Sai dai abin da matsalar take, bai bi shi tare da jama'a ba, don babu jama'a tare da shi, jama'a na hannun Tambuwal ya riƙe.
DW Hausa, Hausa, Hausa.